A ranar 26 ga Maris 1980, Alhaji Aliyu Makaman Bida, uban jam'iyyar NPN ya rasu. Jama'a barkanmu da sake saduwa cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. Domin samun shirye-shiryen mu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 26 ga watan Maris na shekarar 1980, Alhaji Aliyu Makaman Bida, uban jam'iyyar NPN ya rasu. An da haife shi ne a shekarar 1906 a garin Bida da ke jihar Niger a yanzu. Mahaifinsa babban malamin addinin Islama ne a ƙasar Nufe, don haka ya fara karatun addinin Islama tun yana da ƙuruciya. Daga nan mahaifinsa ya sa shi a makarantar elementary saboda kusancinsa da masarauta. Aliyu Bidda ya yi makarantar Middle ta Bidda, sannan ya je babbar makarantar kwaleji ta Katsina, maƙyanƙyasar manyan 'yan bokon Najeriya ta Arewa. Ya fita kwaleji a 1927. Daga cikin ɗaliban da suke ƙasansa a zamansa na kwaleji, har da Abubakar Tafawa Balewa da Ahmadu Raɓa, wanda daga bisani ya shahara da sunan Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Malam Aliyu Bidda ya kama koyarwa a makarantar Middle ta Bidda har ya kai matakin hedimasta. 1942 NA ta Bidda ta naɗa shi kansila mai kula da harkokin ilimi da walwalar al'umma. A shekarar 1945 aka zaɓe shi cikin 'yan arewa da aka tura ƙasar Ingila domin samun horo kan mulkin ƙananan hukumomi. Lokacin da aka buga kujen siyasa, ya shiga jam'iyyar NPC a shekarar 1950. 1951 kuma aka zaɓe shi ma'ajin jam'iyya. Makaman Bidda na daga cikin ministocin farko da gwamnatin mulkin mallaka ta naɗa a Najeriya ta Arewa, inda gwamna Brian Sherwood Smith ya naɗa shi ministan ilimi da walwalar al'umma na farko a shekarar 1952. A shekarar ne kuma ya halarci taron saita makomar ilimi da aka gudanar a jami'ar Cambridge da ke Ingila. A kuma a 1953 yana cikin wakilan NPC a taron shirya tsarin mulkin Najeriya da aka yi a birnin London. A shekarar 1955 kuma ya soke faralin aikin hajji tare da Sardaunan Sokoto da sauran ministocin Arewa. A zamanin mulkin mallaka, gwamnatin Birtaniya ta ba shi lambobin girma da suka hada da Officer of the Most Excellent Order of the British Empire (OBE), da Commander of the Most Excellent Order of the British Empire (CBE), da kuma Companion of the Most Distinguished Order of St. Michael and St. George (CMG). Bayan da Sir Ahmadu Bello ya zama firimiyan jihar Arewa, ya naɗa Alhaji Aliyu Makaman Bidda ministan kuɗi har zuwa lokacin da aka kifar da gwamnatin a shekarar 1966. Tun da aka kashe Sardauna, Alhaji Aliyu Makaman Bidda shi ne ya zama jagoran 'yan siyasar NPC. Don haka, lokacin da NPC ta haifar da NPN a jamhuriya ta biyu, Alhaji Aliyu Makaman Bidda shi ne ya yi shugaban riƙo na jam'iyyar kafin a zaɓi shugabanni. Bayan da aka zaɓi shugabannin jam'iyya ne kuma, sai aka naɗa shi uban jam'iyyar. Haka kuma shi ne ya yi uwa, ya yi makarɓiya wurin fito da Alhaji Shehu Shagari takarar shugaban ƙasa. A rana irin ta yau kuma, wato 26 ga Maris na shekarar 1980, Allah ya masa rasuwa a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Kaduna bayan da ya kwanaki 5 a kwance. Daga nan aka ɗauki gawarsa zuwa mahaifarsa Bida, inda aka yi masa jana'iza ranar 27 ga watan Maris. Taron da aka yi wurin jana'izarsa ba a taɓa yin tamkarsa a birnin Bidda ba. Gwamnan jihar Niger Alhaji Auwalu Ibrahim da Etsu na Nufe Alhaji Umaru Sanda Ndayako su ne suka jagoranci janazar. Shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ya tura tawaga ƙarƙashin ministan sufuri Alhaji Umaru Dikko, sakataren gwamnatin tarayya Alhaji Shehu Musa, da wakilan shugaban ƙasa na jihohin Kaduna da Niger Mr. Tanko Yusuf da Malam Muhammad King. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.